Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 29, wanda marubuciya mu ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Gentle Multimedia domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sami ta ce, "Shashashar banza, yanzu KX akan soyayya kike wannan uban kukan kamar wacce aka ce uwarta ta mace. To wai ma tsaya, yaushe kika fara soyayya ban sani ba, duk da kashedin da nake yi miki. Ko daga tafiya na yi ta sati 2n ce har ƙananan iskan nan da nake raba ki da su suka samu damar hure miki kunne. A lallai ga ki kuwa kin sauya, kin yi limi-limi, kin cika, kin yi kilin. Ala saurayin naki mai ɗan gwaɓi-gwaɓi ne. Na ga ya wanke min ke, a to ai babu laifi tunda mai maiko ne. Shi kuɗaɗen kenan," ta furta hakan tana mai bin kuɗaɗen da kallo. Idanunta suka sauka kan wani hoton fasfot wanda ga alama daga tsakanin kuɗin ne ya fito. Ta kai hannu gami da ɗaukar hoton. Hotonsa ne sanye da kakinsa na soja daga ƙirjinsa zuwa fuskar shi. Kallon hoton ta yau tabbas ta san shi, abokin saurayinta ne Nuhu. Bata manta ba Nuhu ya bata ɗan takaitaccen tarihinsa a wani yammaci da ta je bariki wurin Nuhu ta tarar da Yusuf ɗin. Bayan tafiyarsa ne take tambayar Nuhu yaya ta ga launin yunifom ɗinsu ya bambanta. Nan ya shigi shaida mata Yusuf sojin Nijar ne, ya ɗora da bata labarinsa. Inda ya gaya mata cewa shi ɗan sarki ne kuma yanzu haka shi yake jiran gadon birnin Maraɗi, babbar masarauta ce a Nijar. Ta ce, "Ya zo nan, wannan ne saurayin naki ko shi ne masoyin naki?" Ya kaka ta ɗago kanta domin ta ga wanda Sami Bebi ta kira da masoyinta. Idan ta ya sauka kan ƙaramin hoton biyar Maraɗi. Da sauri ta kai hoton cafka, shi ne abin da take faɗa, "Ina son shi dan Allah anti, in kin san shi ki kai ni wajen shi." Cikin mamaki Sami take yi mata kallon kanki KX, wannan ne saurayinki? Kar ki min ƙarya. Gaya min ta yaya ya zama saurayinki. Ya kaka bata ɓoye mata komai ba daga ranar haɗuwarsu ta farko da Yusuf zuwa yau. Jinjina kai Sami Baby ta yi. Bayan ta gama jin bayanin ya kaka ta tabbatar da ba ƙarya ba ne. Domin ta san goge Yax da ɗan ƙaramin lokaci. Ta zama fes yadda ta gani sai mai kuɗi. Idan kuwa haka ne babu shakka ta yi farin cikin ƙulluwar alaƙarsa da ya kaka. Daman irin namijin da take mata hange kenan, wanda za su tatsa arziki daga jikin shi tab. Ai batun ya ce rabu da ya kaka ma zancen iska ne. Wasa tsakaninsa da ya kaka yanzu aka fara. Za ta yi duk yadda za ta yi ta gama amalarsa da ex ta ɗore. Har sai ya gama wanke ex ta zama ita mace ce mai aji. Yadda ba za ta yi wahala ba wajen samun irinsa, kuma wanda ya fi shi tsoka ko da shi ya bar ta a baya. Ai da ruwan ciki akan ja na rijiya. Idan ya ko ba ina za ta samo masu attajirai irin wanda take buri. Share hawayenki Yax, idan wannan ne na san shi, abokin saurayina ne, duk inda yake sai na nemo miki shi, kin ji? Bai isa ba ya wurgar da ke bayan morewa ƙuruciyarki, dole ya zo ya ƙarasa aikin da ya fara. Cikin murna ya kaka ta fara share hawayenta, tana jin damuwar zuciyarta fiye da rabi ta kau, jin cewar Samu Bebi ta san Bature kamsilim da kamar yadda take faɗa, har ta mata alƙawarin nemo mata shi. A saboda murna tana tattare kuɗin da ya bata ta miƙa Samu Bebi, "Gashi anti, na baki gaba ɗaya." Da murmushi Samu Bebi take kallonta. Sa hannu ta yi ta karɓi kuɗin ta ƙirga su, 46,000 ne. ₦10,000 ta zara a ciki ta miƙa a ki riƙe sauran kuɗin a hannunki, za su miki amfani. Kafin na gama shirya yadda zan yi na dawo miki da Yarima. Wannan Wanda na ware kuma kafin ya dawo ku ci gaba da harka. Dole za mu je asibiti a baki kariya daga samun ciki. Kin san ba a cin moriyar bariki idan ana yi ana kwasar ciki. Da sauri ya kaka ta amince da shawarwarin Samu Bebi. Nan dai suka bar taɓa hira. Suka ɗan taɓa hira, sannan ta sake kitsa wayar shawarwari yadda za ta riƙe Yarima idan ya dawo. Falmata ta yi tsuguma zaune tana tunanin wata irin kewa take ji tunda ya kaka ta samu aiki da take ji a yanzu ya zama ba ta da lokaci irinta. Duk da cewa dai idan tana gida tana ba ta kulawa sosai da sosai, bugu da ƙari ga cima masu kyau da daɗi da suke samu a yanzu, ga wasu ranakun ma biyan ya kakar take yi a yi aikin wanke-wanken Falmata. Amma duk da haka sun gaza samar da farin ciki mai daɗi ga Falmata. Yanayinsu na farko da koyaushe su ne suna tare ya fi mata komai daɗi, ba ta da kowa bayan ya kaka. Gashi wannan aikin da ya kaka ta samu yana neman raba tsakaninsu, domin a yanzu duk za ta iya ƙirga yau awoyin da suke yi tare da juna a wuni. Daɗewa da ya kaka ta yau ba ta dawo daga wurin aiki ba ya dagula ranta, tana aunawa da zafin ranar da yake buso ta tare da kusancin ranar da take ji a jikinta, ta tabbatar yanzu rana ta fara kaiwa tsaka. Ina ya kaka take tun jiya da yamma har yanzu ba ta dawo ba? A hankali wasu siraran ƙwalla suka silalo zuwa kan kwancinta. Bata ji zuwan ta wurin ba sai saukar hannunta da ta ji ta share mata ƙwallon. Cikin ƙaruwar rashin kuzari a kan wanda tafiyar Yusuf ɗin ya jawo mata, ganin hawayen Falmata ya sake taɓa ranta, ta zauna daga gefen Falmata. Falmata, me yasa ki kuka? Wani abu aka yi miki ko baki da lafiya ne? Ya kaka, yanzu ki rage kula da ni bayan kuma kin san ke kaɗai nake da ita wacce take bani kulawa. Ya kaka, don Allah ni ma ki yadda na dinga binki sabon wajen aikinki. Na fi son koyaushe muna tare duk inda muke, ba mu da kowa sai junanmu. Ki yi haƙuri Falmata, ni ma daga yau ɗin ba zan sake zuwa ba. Me yasa ba za ki je ba? Ni fa na ce mai ba na daina zuwa ba ne. To shikenan, na haƙura, ki dinga zuwa, kin ji? An dakatar da aikin ne, wanda nake yi wa aikin ya tafi. Sai idan ya sake dawowa wata rana. Cikin rashin jin daɗi Falmata ta karya wuya kai, amma ban ji daɗi ba ya kaka. Mutumin yana da kirki. Tunda kika fara aiki a gidansu muke samun jin. Kawai ta ce cewar ya kaka tana miƙewa. Bari na sauya kaya na zo na kan aiki. Can kasan kayanta kusa da kuɗaɗen Nijar da agogon da ta a daɗuwarsu ta farko ta ajiye hoton tare da kuɗin hannunta a ranta. Tana jin hotonsa da agogonsa za su zame mata abin ɗeba kewarsa kafin Samu Bebi ta kawo ta dawo mata da shi kamar yadda ta alkawarta mata. Wace garin ranar Samu Bebi ta samu ya kaka suka je asibiti ƙarƙashin jagorar wani nas abokin hulɗar Samu Bebi. Tare da taimakonsa aka yi wa ya kaka allurar hana ɗaukan ciki ba tare da an tsawaita bincike ina mijinta ba, tare da tunasar da ita dawowa sake yin wata allurar duk bayan watanni 3. Ya kaka ji koɗar ba sai ma farin ciki da take ji can ƙasar ranta, domin kuwa akan hanyarsu ta zuwa asibitin Samu Bebi ke sanar da ita a yau ɗin nan za ta garzaya barikin wajen Nuhu, inda za ta samu cikakken bayanin inda Yusuf ya yi bigire. Idan ma ta kama har inda yake sai ta kai ya kaka har ɗakin kwanansa. Me bariki ce fa a haka suka tsaya. Sai dai tun dawowarsu daga asibiti ya kaka ta gaza tsina na wani abin kirki saboda wani irin murɗawa da mararta take. Ga duhu-duhu da take gani a idanunta, gaba ɗaya jinta take mara lafiya, don haka ta zari ₦2,000 cikin kuɗin da ta ba wa Madan Salli, ta ce ba ta jin daɗi za ta je ta kwanta. Jiki na rawa Madan Salli ta warce 2,000 ta ce ta je ta kwanta za a yi aikinta. Kafin azahar ya kaka ta jikata saboda tsabar ciwon ciki da kwankwaso. Ta kure a waje ɗaya sai murƙushe-murƙushe take.
Larki ce ta shigo ɗakin ta tadda ita a galabaice, nan take tambayar ta me yake damunta. Ta ce ciki da baya, cewa ta yi ta bata kuɗi a amso mata magani, ƙila ciwon cikin al'ada ne, daman yana irin haka. Da rarrafe ta jawo jakarta ta fiddo da duk kayayyakinta ta domin zaƙulo kuɗinta. Ta bi da ₦1,000 ta bayar a amso mata magani. Ta koma ta kwanta gami da rintsa idanunta. Da kanta Larki ta je ta amso mata magunguna saboda ta hango Muriya ta gama ƙulla abin da ta ƙudurta a cikin ranta. Ta tsaya a wani ɗan shago ta siyo mata ruwan leda guda biyu. Lamo ta yi ta sami kaka tana sauraron gangar jikinta. Ta taimaka mata ta zauna tare da ɓalla mata maganin, ta miƙa mata ruwan ta kora. Ta koma ta kwanta cikin wani sabon yanayin rashin kuzari da take jin ta a ciki. Larki ta ɗan saci kallon jakar kayan ya kaka, ta ga ta ganta a buɗe yadda ta bar ta bayan ta miƙo mata kuɗin. Yaks, bari na tattara miki kayan naki. Ai ba a bar kaya haka ko don gudun masu dogayen hannu, kin san ɗakin namu babu tsaro. Idan ta a rufe ta gyaɗa kanta da azama Larki ta wajen jakar kayan. Ta ba wa ya kaka baya wace idanunta ke rufe. Kayan fara mayarwa bayan ta wuso kusan rabin kuɗin da yake cikin jakar. Ta tusa a lalitarta. A ranta tana cewa to me, ta san yarinyar sabon hannu ce, don haka tana kan ganiyarta. Dan 'yan waɗannan kuɗaɗen ba komai ba ne a wurinta, ƙila ma ba ta san yawansu ba. Idan ta shafa ta ji sun ragu. Fita za ta sake yi wurin masu bata ta sake samo wasu, don haka gwara ita ma ta samu ta wawushe nata, ko ta samu ta kashe wasu matsalolinta ta kuma farfaɗo da jarinta na goro da taba. Da wannan zancen zucin ta kammala mai da kayan tsaf, ta juyo tana kallon kan ya kaka. Don ta sai ta ga bacci ma take, da alama ta samu lafawar ciwon. Tura jakar ta yi inda suke ajiye ta, cikin ranta ta ayyana ta samu hujjar da za ta kare kanta. Da a ce Yax ta yi cikiyar kuɗinta cewa za ta yi ba ta san wanda ya ɗauka ba, ita dai ta gyara mata kayanta ta fita. Sai bayan la'asar ya kaka ta farka daga baccin da take cike da mafarkin biya maraɗi da soyayyarsa a maƙale a zuciyarta. Wasarwa ta yi ta yi alwala, an haɗa sallolin azahar da la'asar ta yi su. Tsumo ta ya zaune kan ɗan kwalinta da ta shimfiɗa ta yi sallah bisa, ta rasa abin da ke mata daɗi. Babu laifi ta ji sauƙin ciwon, sai dai saka yau take jinta ga wani irin ƙuncin zuciya da take, uwa uba kewa tare da ƙaunar Yusufa da take ƙoƙarinta a duk bayan daƙiƙa guda, wanda ko da wannan aka bar ta kawai ya ishe ta cuta, ji take kamar ta shekara da barin ganinsa. Haka ta shafe tsawon daren jiya tana jin kewarsa, ta gaza bacci sai juye-juye. Cikin sati 2 kacal da suka yi tare da juna, ya mata mugun sabo da soyayyarsa mai tsayawa a zuci, duk da cewa soyayyar ba da baki yake ambato mata ba, aikace yake idar mata. Shi yasa gaba ɗaya take jin kewarsa ta fatar jikinta da kowane saƙo da lungu na jikinta. Har gizo hannuwansa ke yi mata a sassan jikinta. Ko yaya ta rufe idanunta fuskarsa take gani tana mata gizo, shi ma ba ma'abocin murmushi a gare ta ba ne. Amma yanayin kamammiyar fuskarsa yana bala'in burge ta. Babu shakka a rayuwarta ba ta taɓa ganin mutum ɗan gayu mai kyau irin shi ba. Yunwa take ji domin rabonta da abinci tun karan safe, sai dai kallo ɗaya ta yi wa robar abincin da take ajiye a gefe, wanda take da tabbacin wake da shinkafa ne a ciki, ta ɗauke kai. Abinci da daɗa bakinta yake kwaɗayi, jakarta ta jawo domin ta ɗauki kuɗi ta je sayan abinci wurin su Kolo. Kallo ɗaya ta yi wa kuɗin ta san an taɓa su, da azama ta fiddo da ta ga 17,000 ne a maimakon 34,000. Jujjuya kuɗin take a idanunta sun ciko da ƙwalla. Tana da buri a kan kuɗin, so ta yi ta kai Falmata babban asibitin ido a duba ta.
Domin kwana biyu idan yana ɗan matsa mata da ƙaiƙayi kuma suna yin ja. Cikin ranta ba ta fidda rai wata rana Falmata za ta gani da idanunta ba, ji take wata rana Falmata za ta ga hasken da yake wadace cikin sararin duniya. Wata rana za ta ga fuskokin jama'a, za ta ga fuskarta kamar yadda kullum ita take ganinta. Sannan idan kuɗin ya rage ta ja jari ta fara soya doya da ƙwai da yammaci zuwa dare kafin dawowar baturanta da take jira. Domin ta ɗanɗani daɗin kuɗi da 'yancin da suke samarwa ga mai su, ba za ta iya sake zama irin na tsananin talauci tare da wulaƙancin da ake musu sanadin babu ba. Idan ya so su dinga raba ribar tare da Madan Salli, ta san ba za ta ƙi ba. Amma shi ne wani azzalumi mara imani ya kwashe mata kuɗin. Tunanin Larki ya faɗo mata a rai ko ita ce ta ɗauka, amma Larki anya za ta ɗauki kuɗinta ko ma me da Allah ko ma waye ban yafe ba. Ta furta hakan a sarari tana share guntuwar ƙwalla ta zari ₦1,000 a ranta tana tunanin canjin da ya rage hannun Larki bata bata ba ko maganin na 1,000 ɗin ne, ita dai ba za ta tambaye ta ba idan ma ta cuce ta don kanta. Kai tsaye ta wuce rumfar su Kolo ta miƙa kuɗin ta ce a bata tuwon shinkafa da miyar yakuwa, malmala biyu da nama guda huɗu. Kolo ya miƙa mata tuwon a naɗe cikin leda tare da miyar a wani ɗan kwanon roba bayan ta gargaɗe ta akan ta da mata da kwanon miyar. Kai tsaye wurin wanke-wanken Falmata ta wuce ta tadda ta tana wanke-wanke. Sun taru tana ta faman wankewa ana ƙaro wasu saboda yamma na yi lokacin ciniki ne kuma an kusa gama sayarwa. Alamun gajiya ya bayyana a gare ta ga gumi da ta haɗa fiye da rabin zaninta a jike yake da ruwan wanke-wanke. Ajiye abincin hannunta ta yi a gefe cikin ruwan kumfan ta sa hannu gami da zaro sosan da daga hannun Falmata. Kawo na yi sauri na gama, kin ci abinci Falmata? Da murmushi fuskarta ta cire a hannunta ruwa gami da goge hannunta jikin rigarta. Ban ci ba ya kaka, kin ga aikin nan ya yi yawa, wanke-wanke kuna ina yi ana ƙara wasu. Amma yanzu zan samu na yi sallah sai na ci. Da ido kawai ya kaka ta bi ta lokacin da ta matsa jikin famfo ta fara awwala. Dan kwalanta ta shimfiɗe ta yi sallah azahar da la'asar a kai. Bayan ta idar ta ce ya kaka ta bata abincinta da ta rufe shi da faranti a gefe. Sai lokacin ya kaka ta lura da yasasshiyar roba abincin Falmata da ke buɗe. Ɗaukar roba ce tana kallon abincin da ana gani an san ƙarshen tukunya ne ƙanzo, babu wani mai da yaji a ciki. Sai cincirin ƙudaje da suka tashi daga kan abinci. Ya sa ba shiri ya kaka juye shi a bakin makwarari ta wanke robar ta ɗauraye. Ta ɗauko malmala ɗaya ta sa Falmata ta sake gutsuro rabi ta ƙara mata ta juye mata fiye da rabin miyar. Ta kai mata tuwon gabanta tare da taro mata ruwa a kofi. Daga bakin famfon ita ma ta zauna daga gefe tana cin guntun tuwon. Suna ‘yar taɓa hirarsu kamar yadda Falmata take so. Cikin hirar ne suke take sanar da ita ta shirya gobe za ta kai ta ita ma a wanke mata kanta tare da yi mata kitso. Bayan sati 2, rayuwa ta yi wa ya kaka tsanani wanda ba komai ya jawo hakan ba sai rashin Bature kansilin, domin cikin satin biyun da suka biyo baya ranar haɗuwarsu ta ƙarshe kamar yadda Sami Baby ta alƙawarta mata za ta nemo mata shi a wajen abokinsa. Ta je Paris ɗin sai dai bata tarar da Kanal Nuhu ba, an tabbatar mata da ya tafi bakin aiki. Wanda hakan sam bai mata daɗi ba kuma ta kirayi duk lambobin shi ba sa tafiya, ta rasa dalilin hakan. Zuwanta daban-daban uku sosai ba ta samun shi, don haka ta ɗan tsayarta tare da ci gaba da lallaɓa ya kaka. Wacce ta lura ta yi zurfi cikin mahaukaciyar soyayyar mutumin da yanzu take hasashen ya yi wa ya kaka nisa, sai dai a nemo madadin shi, wanda ba ta ga alamun samun kuɗi kan ya kaka wurin nemo madadin nashi ba. Babu ranar da ya kaka ba ta kuka a kan soyayyarsa, ɗakin samu bebi nan ne wurin fakewarta ta sha kukanta, domin ita ta san matsalar ta, ita ta san dalilin kukanta, Kuma ita take zaton za ta iya share mata hawaye. Sai dai a yanzu labarin ya sha bamban, kuma wankin hula na neman kai su dare. A yau ya kaka ta tashi ba ta da ko sisi, domin satin da ya wuce ta kai Falmata asibitin ido kuɗaɗen hannunta, inda kuɗin magunguna da wasu aune-aune ya lashe fiye da ₦8,000. Ciki sauran 12,000 da ya kai suka rage mata. Da sauran kuɗin ta yi amfani wurin ci gaba da hidindimun yau da kullum, musamman abinci wanda shine kan gaba wurin lashe mata 'yan kuɗaɗe. Domin kwanan nan ta tsinci kanta cikin wani irin bala'in kwaɗayi, ba ta iya cin abin da bai wadatu da kayayyakin ƙawata girki ba, ba ta kuma cin abinci babu nama. Sannan a rana ba ta sha lemon kwalba Pepsi ba, ta sha guda uku, safe, rana, dare ɗaya. Idan kuwa ba ta sha ba, babu zaman lafiya, wani irin bala'in yunwa ne mai tafa da tashin hankali za ta dinga ji. Da haka kuɗaɗen hannunta ta suka ƙare, duk tarin damuwar da take ci can cikin rai, kallo ɗaya za a mata a gane ta sauya, ta sake fari har tana ɗaukar ido, ta cika ta yi luwai-luwai, kyawunta kamar gilashi suke haskaka ta, tana zuwa wuri take ɗaukar hankalin jama'a. Ture jakar kayanta ta yi gefe, ta ƙarasa bajewa ta zauna daga durƙusan da ta yi, ta tallafe kumatunta hannu. Wannan shine karo na uku tana caja cikin kayanta a safiyar yau, ko Allah zai sa ta yi gamtakatar da wani makararren canji, sai dai ko alamar kuɗi ba ta ba idan aka ɗauke kuɗin sefa, wato na Nijar, wanda ba su da wani maraba da babu a wajenta. Hankali ta miƙe tana haɗa hanya saboda wata azababbiyar yunwa da take ji wuji-wuji da 'ya'yan hanjinta. Ɗakin Sami Baby ta yi tsinke, saɓanin zaton da ta yi za ta tadda ta tana bacci tana jiran tashinta. Sai ta tarar da ita ta yi shiri tsaf, tana zaune bakin gado tana shirya kayanta cikin 'yar jaka ta matafiya. Gaishe ta ta yi cikin ladabi, ta ce, "Yawwa Yaks, dama yanzu nake son na tura a kira min ki. Tafiya ce ta taso min jiya jiya cikin dare, Honorable yake sanar da ni za mu yi tafiya tare da shi zuwa Abuja, inda zai je wani aiki, watakila ma mu wuce Dubai daga can. Ga waɗannan kayan ki ɗauka, na bar miki su, ni na san a can zan taho da wasu masu zafi." Ta furta hakan tana mai tura ya kaka wasu kayayyaki da ta ware a gefe. Ya kaka wace tunda ta ji kalmar tafiya jikinta ya yi sanyi ya yi laƙwas, ta durƙusa bisa gwiwarta a wurin Samu Baby take don samun nutsuwar zuci. Take kuma ɗan taimakon da take taimakonta da wasu abubuwa ba za ta so ta tafi ba, ta bata cikin wannan hali na tsaka mai wuya da take ciki. Cikin sanyin murya ta yi mata godiya bayan ta haɗa kayan ta kulle sa ɗan kwali. Ci gaba ta da zama tana bin kowane motsin da Sami Baby da ido. Cikin ranta tana ayyana dama ita ma Bature Kansilim ya tashi tafiyarsa ya nemi rakiyar ta mana. Lura da yadda jikinta ya yi sanyi ya sa Sami Baby ta ce, "Ni ba ni ma lambar wayarki, idan na je ma dinga yin waya. Ba kina da waya ba?" Gyaɗa kai ta yi, "Amma ban san lambar wayar ba. Tana ƙasan kayana babu caji." Tsaki ta yi, "Idan ban da ke waye zai saka waya a ƙarƙashin bakko? To wannan ai ko Yarima ma ya kira ki ba sani za ki yi ba. Gidadancinki ya yi yawa ex, bari in dawo daga tafiya na. Ina ga darasi zan fara baki dalla-dalla." Ya takarda ta ɗauka daga jakarta ta rubuta mata lambar waya ta miƙa mata. "Ga lamba ta nan, ki kira ni idan kin saka wayar a caji, kuma ki daina ajiye wayar a nesa. Wataƙila ma shi baturen naki ya yi ta nema bai same ki ba." Cikin ɗan burbushin farin ciki ta ce, ta ji an ambaci sunan masoyinta, ta ce, "To anti, zan ɗauko yanzu idan na koma ɗaki. Anti, yaushe za ki dawo?" "Ban sani ba Yax, ni 'yan rakiya ce, sai dai lokacin da ya gama abin shi za mu dawo tare." Gyaɗa kai ta sake yi. "To anti, sai kin dawo, Allah ya kiyaye hanya," ta furta hakan bayan ta miƙe tsaye da ƙullun kayanta. Har ta je bakin ƙofa ta sun kawo muryarta. "Ya sun ga wannan kya ɗan sayi Pepsi ki sha. Tun da yanzu na ga yayin ɗaga kwalbar Pepsi kike." Ta ƙarasa zancenta da ‘yar dariya, 2,000 ta bata. Da murna ta karɓa tana jero godiya.
Zuwa ta yi ta kai kayan da ta bata ɗaki ta dawo domin yi mata rakiya. Tare suka jera ya kaka ta ɗaukar mata jakar kayan nata. Suna tafiye tana sake ƙarfafawa ya kaka gwiwa ganin yadda duk da bi ta samu ta damu da tafiyar da za ta yi. Har zuwa bakin babban titi inda ta samu mai adaidaita ta shiga tare da yin bankwana da ya kaka. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.